Na 116 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, ya samu gindin zama a garin Madina, Allah ya haɗa shi da masu taimakonsa cikin al'ansar, ya kuma haɗa shi da maƙiya Yahudu masu faɗa da musulunci, waɗanda suka naɗe hannun rigarsu suka yi alkawari sai sun yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya umarci mutane da su zama masu haƙuri da al'afu da asafha, har sai da Allah ya ba wa musulmi ƙarfi da gindin zama dirshan. Sannan sai Allah ya ba su dama, ya ce in an taɓa su su rama. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To wannan kenan. Sai kuma aka zo maganar jihadi dangane da farmaki da kafirai ke kai wa musulmi. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku to kuma ku yaƙe su. A wata ayar, fa in qataluukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku to ku yaƙe su. Allah tabaraka ta'ala ya farlanta musu yaƙar mushrikai gaba ɗaya. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. To shine malam yake cewa shi wannan umarni imma fardu ainin ala ahdi alqawlaini aw kifayatin ala almashhur. Jihadi kenan, ko dai ya zama fardu ain akan kowa a bisa ra'ayi guda biyu na maganganun malamai, ko kuma ya zama jihadi fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqin. To amma malam zai mana bayani da shi kansa hikimar farlanta jihadin da hikimar da take cikin yanda Allah yake cewar musulmi su ba da rayukansu su yi ciniki da Allah. Zai fashe mana baki a karatunmu na yau, ya yi mana bayani dalla-dalla. Malam ya ce in kun duba littafinku, wata haƙiƙu anna jinsal jihadi fardu ainin imma bil qalbi wa imma bil lisani wa imma bil yadi. Haƙiƙanin zance na malamai, shi jinsi na jihadi farilla ne akan kowa, shine fardu ain, kowa yana kan shi, fardu ain ne. Amma ko dai yayi jihadin a zuciyarsa ko a harshensa ko da hannunsa ko kuma da dukiya, wannan options ne aka bayar. Ko dai da zuciya ko dai da harshe ko da hannu ko da dukiya. Ya ce fa'ala kulli muslimin an yujahida bi nau'in min hadhihi al-anwa. Wajibi ne akan kowane musulmi ya yi jihadi da ɗaya daga cikin waɗannan nau'uka da aka ambata. Dole ka zama mujahidi ko da ido ko da zuciyarka ko da harshenka ko da hannu ko da kuɗinka, ko da baka je filin daga ba. To in mun fahimci wannan, ashe shi jihadin yana da faɗi, kuma ya danganta ga irin yadda itarar da kai da irin yanayin da kake ciki. Yanzu wani duk yanda za a yi ba zai iya ɗaukan makami ya je ya yaƙi ba, ko ba ka ba ne, ba zai iya yi ba. To amma akwai abin da aka ce ya yi. Akwai wanda jihadinsa da harshe yake jihadi, da harshe, ba wai cizon mutane ba, a'a, magana yake yi. An gane? Akwai wanda da hannunsa yake amfani, akwai wanda kuɗi, dukiyarsa yake ɗauka yake bayarwa, yana yi wa Allah aiki. Kun ga kowa Yudli bidalwihi, zai zira gugarsa ya ɗebo abin da zai ɗeba. Wa amma jihadu bin nafsi fa fardu kifaya. Jihadi da ran mutum, to wannan wani yana iya ɗauke wani. Wa amma bil mali fa fi wujubihi qawlani. To ya maganar jihadi da kuɗi da dukiya? To wannan wajibcinsa akwai ƙaulani, maganganun malamai guda biyu. Shi ma dai wasu sahihu wujubuhu, sahihin zance shine wajibi ne mutum ya cire kuɗinsa ya yi jihadi, ko da bai yi jihadi da takwabi ba, to ya cire kuɗinsa ya yi jihadi. Ya ake jihadi da kuɗi? Yi wa Allah aiki, taimakon gajiyayyu, taimakon mabukata da kuɗinka, gina masallatai, makarantu, wuraren ibada, duk wani abu da za ka iya taimakon ɗan adam da shi, to ka yi amfani da kuɗinka, ka zama mujahidi. Wataƙila kana tare da maƙota suna cikin yunwa, ka taimaka musu. Wataƙila akwai danginka suna cikin matsi, ka taimaka musu. Wataƙila akwai 'yan uwanka suna buƙatar tallafi, ka taimaka musu. Wannan shi ma jihadi ne, yana cikin abin da zai cika maka musuluncinka, fulfillment na wato musuluncinka ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah, shine ka aikata wannan tunda kana da kuɗin. لأن الأمر بالجهاد به وبالنفس في القرآن سواء. Ibn al-Qayyim yake cewa da umarnin da Allah ya yi a yi jihadi da rai da umarnin da Allah ya yi a cikin Qur'ani a yi jihadi da kuɗi duk iri ɗaya ne. Da mai jihadi da ransa da mai jihadi da kuɗinsa duk martabarsu ɗaya ne. Da haka wajibi ne mutum ya ɗauki kuɗinsa ya yi wa Allah aiki, ya jihadi da shi. Kaga sai a rubuta ka cikin mujahiduna masu aiki da kuɗi. Ya ce abu ɗaya ne. Malam ya ce wa Allah kan najata minan nari wal magfirati wa dukhulil jannati bihi. Faqala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi ko wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wa akhbara subhanahu annahu ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum وأعاضهم عنها الجنة، وأن هذا العقد والوعد قد أودعه أفضل كتبه، ثم أكده بإعلامهم أنه لا أحد أوفى بأهده منه تبارك وتعالى، ثم أكده بأن أمرهم أن يستبشروا بذلك، بأن أمرهم أن يستبشروا بذلك، ثم أعلمهم أن ذلك من الفوز العظيم. فليتأمل العاقل مع ربه ما أجل هذا العقد، فإن الله عز وجل هو المشتري والثمن الجنة، والذي جرى على يديه هذا العقد أشرف رسله وأكرمهم عليه من الملائكة ومن البشر، وإن سلعة هذا شأنها لقد هيئت لأمر عظيم. Malam yake cewa Allah madaukin sarki ya rataya yin jihadi da kuɓuta daga wuta. Duk wanda ya wannan ɗaya daga cikin jihadin nan da muka faɗa, to ya kuɓuta daga wutar jahannama kuma ya samu gafarar Ubangiji. Allah kan najata minan nari wal magfira, sannan ga shiga aljanna. Wannan shine samara abin da ake samu idan an yi jihadi saboda Allah: kuɓuta daga wuta, samun gafarar Ubangiji da shiga aljanna. Wannan shine babban rabo. Allah ya ce ya ku waɗanda kai imani, ga kasuwanci, kuna so nuna muku wani kasuwanci da zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kaga wannan kasuwanci idan an yi shi da Allah shine ka bayar da ranka, Allah ya sayi ran. Shine business ɗin. Ka ba da ranka, ka yadda in dai don Allah ne a kashe ka, Ka yadda in dai don ɗaukaka addinin Allah ne ranka ya tafi, ka sayar ka ba wa Allah, kana jiran ya biya ka kuɗin, kuɗin shine aljanna. A nan malam ya fara mana bayani dangane da irin talla da Ubangiji ya yi wa muminai, ya ce ga kasuwanci nan da in sun yi shi zai kuɓutar da su daga azaba mai raɗaɗi. Ashe bawa yana iya yin kasuwanci tsakaninsa da Allah, ashe yana iya zuba jarinsa ya bar wa Allah, Allah ya biya shi. To shine ka yi jihadi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka ambata maka, ka yi da harshenka, ko ka yi da dukiyarka, ko ka yi da ranka, ko kuma ka ƙi abin ma a zuciyarka. Ka ga abu na saɓon Allah, ka ji ranka yana ɓaci, ba ka so a aikata wannan abun, shi ma jihadi ne, aljihadu bil qalb. Amma me yasa ba za ka iya sa hannu ba? Saboda an fi ƙarfinka. To illar da aka yi mana shine mu wayi gari muna kallon ɓarna, amma ba ma jin mun damu. Imani ne kaga an saba wa Allah ka ji a ranka, ranka ya ɓaci, baka ji daɗi ba, imani ne wannan. Rashin imani ne kaga ana saban Allah baka taɓa damuwa ba, hankalinka a kwance, bai shafe ka ba. Kai kawai abin da ya dame ka an taɓa dukiyarka ko an taɓa iyalinka. Amma ai ta fasadi a gari, ai ta ta'adi, ai ta ɓarna, a keta dokar Ubangiji, amma baka damu ba. Musamman wanda yake shugaba, yana da daman ya tsawatar ko yana da daman ya hana, ko baka iya fitowa a baki ka faɗa kowa ya ji 'yan jarida suka rubuta ba, kana da hanyoyi 100,000 da za ka bi ta ƙarƙashin ƙasa ka rugurguje wannan ɓarnar da ake yi, ka hana a yi. Amma ba a jin muryarka, ba ka magana sai lokacin da aka taɓa ka, wanda ya tsaya maka a gabanka, to nan ne za ka wanda shi. Yanzu kamar abin da ake ta faɗa muna ta maimaitawa, za mu yi ta bayani don mutane su gyara. Barna da mata musulmi, mata, mata, musamman mata da suka shiga wannan shafi na TikTok suke yi, kuma manyan ƙasa, jagororin al'umma, shugabanni suna ji suna kallo, masu fada a ji suna ji suna kallo, sun bar 'ya'yanmu suna ta lalacewa. Kuma abin da zai baka tausayi, sai ka dudduba yawancin abin da ake yi, sai ka ga galiban musulmi ne. Su yi magana da yaren Hausa, kama jima suna cewa insha Allah, ka ji suna kaza suna kaza, abin zancen bai da daɗin ji, mu'amalar ba ta da kyau. Lokacin da ka ji wannan ko ka ga wannan ana yi, imani ne, jihadi ne, ka ƙi abin a zuciyarka. Sannan inda yadda za ka yi amfani da hannu, ka yi reporting pejin, ka yi reporting site ɗin da ka ga suna wannan abin, ka yi reporting a rufe su, shi ma jihadi kai. Ga 'ya'yan musulmi, subhanallahi alazim, mace za ta zo a cikin gidansu da hoton katangar gidansu, da hoton kujerar babanta, da hoton kaza, ta yi tsirara, ta ɗauki hoto, kuma wani lokacin ma ta rataye wani namiji a bayanta tana kwanciya a jikinsa, namiji sa hannu yana taɓa al'auran mace, kuma ana nuna wa mutane suna kallo, duk a cikin wannan kafar yaɗa labarai da zamani ya zo mana da shi. Me yasa gwamnati ba ta yi magana ba? Saboda ba a taɓa su ba, ba siyasa su aka taɓa ba. Amma illa shine abin da zai haifar mana da bala'i da fushin Allah. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah yana yin fushi idan an saba masa. Allah yana yin uquba wa al'umma yayin da aka keta dokarsa. Bayyana tsiraici yana cikin saba wa Allah, yana cikin abin da yake fusata Allah, kuma Allah ya mana hukunci na gama garin gaba ɗaya. Amma su waye patronizers ɗin? Musulmi ne. Tsiraici, tsiraici da maganganu na batsa.
Mace ta buɗe idanta tana kallon ka, kana kallon ta, na faɗin maganganun da ko jin su kai a rediyo ana yi sai ka rufe, amma ita tana ɗaukan hotonta tana faɗin maganganun kuma tana maka dariya. Abinda ba a faɗa malam, ba a faɗan wannan maganganun, amma za ta faɗa kuma bata damu ba. Kuma abin mamaki ba biyanta aka yi ba, tsabar gaba da Allah, gaba da musulunci, keta addinin Allah. Ba wai sana'a take ana biyanta ba, ballanta ka ce kuɗi take samu. A'a, fitsara ne, sai an nuna wa Allah an saba maka din, sai an nuna wa shari'a an saba mata. Wannan ɗaya daga cikin ɓarnar da matanmu suke a cikin wannan shafi na TikTok. Bayi da kyau ƙwarai da gaske. Wani lokacin ka ga mace ta ɗauko ƙaramin yaro tana abin nan da shi. Yanzu ɗan uwa yake gaya min satin nan da ya wuce, zina aka yi aka ɗauki hoton a fili ma aka nuna. Akwai wanda kuma maza ne, namiji ya zo yana neman namiji, shi ma aka ɗauka aka nuna. Ba dai magana za ku yi ba, ku je ku yi duk magana da za ku yi. To me ribar almujahara bil ma'siya? Me ribar bayyana sabo? Suna yi ne saboda ba ku nuna kuna ƙi ba, kuna kallo, kuna bin su, kuna goyon bayan su. Ba mamaki matarka ta faɗa cikin wannan. A cikin wannan yanayin da ake ciki, wani ya kira ni ya ce, ai malam, ni kam na zama victim ai. Ya ce wallahi yanzu haka matata nayi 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 da ita, aure ma ne ma yake mutu saboda manya-manyan ƙawayen irin waɗannan matan masu wannan abun ne. Za ki suna, za ki shuhura, za a san ki, har da sunanta, har da lambar wayanta, har da komai, kuma da uwarta da ubanta suna raye. Almujahara bil ma'siya. Wanda Allah ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya Allah zai musu afuwa, amma banda masu bayyana sabo, banda masu fitowa fili su bayyana sabo. Zina zina ce tana da laifi, amma zinan da tafi muni wanda aka yi ta a fili. Luwaɗi neman maza mugun zunubi ne, amma muninsa ya isa yayin da aka fito fili aka yi. Zo suna haska mace tana neman yar uwarta mace a fili, ba wai a ɓoye ba. Banda maganan kan a cire kaya ma, daman ma kafin ta fara ɗaukan hoton sai ta cire rigarta, ta cire komai nata, kawai ɗan tsumma kawai za ta bari ta ɗan rufe wasu wurare. Shi ma an ce shafin ne in an bayyana tsiraicin gaba ɗayansa suna rufe mutum, da ba don haka ba za su rufe, za su buɗe. To amma abin da nake faɗa, dukkansu musulmi ne masu yin wannan abun, wasu Hausa, wasu Fulani. Ga wata irin shiga da mace za ka yi, za ka ɗauka wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah ya yi mana. Na faɗa, na yi bayani, idan kun ga musifa ta same ku, ruwa baya tsami banza. Kaga waɗannan mutanen masu wannan ta'adin, to ku rubuta su, suna daga cikin dalilin da Allah ya jarrabe mu da bala'in da muke ciki. Qur'ani ya faɗa, Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Ta kai ga yanzu a ƙasar nan fa za a kashe mutum, kisa na ta'addanci, za a yi masa kisa na zalunci, sai an ɗauki hoto ana kashe shi. Wata ƙabila tana faɗa da wata ƙabila, ko wasu mutane ba sa son wasu, a kama mutum da ƙarfin tuwo a bankare shi, a danna masa wuƙa yana ihu, a ɗaure ɗan uwansa a gabansa, a ɗaure shi, a sa shi yana kallo. Bayan an gama a farke shi, wallahi har fiɗan mutum ake da ake feɗe rago, wallahi ana hira ana dariya ana feɗe mutum, a cire hanjinsa, a cire kansa, wani aka ɗaga kansa haka ana dariya, aka buɗe bakinsa aka yi kaza ana haskawa, aka zo aka hura wuta, aka ɗauko gungumen itace aka ɗora kan mutum ana babbaka shi kamar yadda ake babbaka kan akuya. A gama kuma a fasa shi, kuma a gasa namansa, a yi masa tsire, a cinye shi a gaban ɗan uwansa. Bayan sun cinye wannan sun gama, su zo su daɗa yanka ɗayan yana kallo. Duk gashi nan a wayoyinku ana turawa. Kuma wasu ƙabilu ne a ƙasar nan, an san da su, an san jihohinsu, an san garinsu, an san inda suke wannan abu. Zai musu magana. Ya za mu zauna lafiya?
Ba za mu samu kwanciyar hankali ba. Ran mutum ɗaya, wallahi tallahi, wani bawan Allah shi kadai idan ka kashe shi, ka jangwalo wa kanka masifar da wallahi har ka mutu ba za ka rabu da ita ba. Abdullahi dan Umar ya ce da ku kashe mutum ɗaya gwanda ku samu gireda ku rushe ɗakin Ka'aba, a haɗu a rugurguje ɗakin Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan kashe mutum guda ɗaya. Amma yau za ka iya ƙirga duk satin duniya a ƙasar nan mutum nawa ake kashewa, da wanda za a sa kunamar bindiga a harbe shi, da wanda za a kwantar da shi a yanka shi, da wanda za a yi taimai azaba sai ya mutu, da wanda za a shaƙe shi sai ya mutu, da wanda za a kai shi dajin yunwa ta kashe shi, da wanda za a tura shi cikin namun daji su cinye shi. Duka mu muke yi wannan, duk ɗabi'unmu ne. Dole mu ji ba mu jin daɗi, dole Allah jarabe mu, mu ya mu hankalinmu itashi, ɗan adam ɗan uwanka ya tsoratar da kai, firgitar da kai. To ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutum zai yi sako ya rinka boyewa, al-mujahara bil ma'asiya. Yanzu nan fa magana ake akan jihadi, yaya mutum zai yaƙi zuciyarsa, jihadun nafs, ya hana ta ta aikata kaza, ya zai jihadi da bakinsa, ya zai jihadi da zuciya in bai da halin wancan da wancan, zuciyarsa ta kyamaci abu, kaga ana barna ka ƙi. Mutum ya zama mai kishin musulunci, in ya ga abin da ake saba wa Allah ya ji zafi ya yi magana. Amma mutum ya zama bai da kishi, yana da iko, yana da daman da zai hana wani abu na barna, bai zai hana ba. Ba a jin ɗuriyar ko sai dai an tafi kujerar ku. Ana fusata Allah, ana fusatar da annabi, tarbiyyar 'ya'ya suna lalacewa da jikoki da tattaba kunne, amma ba wanda zai yi magana. Shikenan kawai haka za a yi rayuwar batsala, rayuwar fasad. Wallahi tallahi malam, wani shaidanci da rashin kirkin da ake yi, wallahi ko Turawa ba sa yi, wallahi ko Bature, wallahi ko a cikin Turawan ma 'yan iskan Turawa ne suke, ko irin blue film ɗin nan, wallahi akwai wanda ba sa gani. Kaga dai arna ne, ba musulmi ba ne. Wani yake ban labari ya ce yanzu ko da pejin da ake shiga ake waɗannan abubuwa, akwai fejikan da inda mace za ta buɗe al'aurata gaba ɗaya ta ɗauka, to sai an tusis daga kamfanin fa, sai sun kori mai wannan abun, ko da su ɗin, ko ta cire mamanta a gani, sai sun kori mutum. Ka duba, arna ne fa. Amma mu yanzu mutanenmu tsirarar suke yi, kuma a nuna wai me yasa ake yi, wai don saboda Allah baya so, bari a yi a fusata Allah, a fusata Allah. To ku sani cewa ƙin abu a zuciya, ka kyamace shi, ka ji baka son sa, ranka ya ɓaci yayin da kaga an keta dokar Allah, shi ma nan imani ne, kuma shi ma jihadi ne. To haka duk lokacin da ka ga ranka ana wani abu na keta dokar Allah, kaga baka damu ba, ko geso baka yi ba, to ka je ka yayyafa wa imanin ka ruwa da sauranka wallahi. Tunda idan an zo ana cin mutuncin iyayenka ko iyalinka, ai ka ji ba daɗi ko? To yau gashi ana keta dokar Allah, ka nuna kyamar abun ma ba ka yi. Wannan kenan. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tallan kasuwanci wa masu imani, kasuwancin da in sun yi shi zai kuɓutar da su daga azaba mai raɗaɗi. Allah ya ba da labari annahu shara minal mu'minina, inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum ko fi sabilillah bi anna lahumul janna. Allah ya saya daga mu'minai, an yi kasuwanci. Allah ya ce mu'minai, na sayi rayukanku, na sayi dukiyarku, kuna da gidan aljanna, ku bani ranku, ku bani dukiyarku. Kaga aljihadu bin nafsi wal jihadu bil mali kenan. Ka ba da kuɗinka ka yi wa Allah aiki, ka tabbatarwa kana bayarwa, ka ce ya Allah ina jiran ka biya ni. Business ne da ka shuka, za ka girbi ribar nan gaba. Zan yi bayani ya za a girbi ribar. To Allah ya yi bayanin wannan.
Sannan kuma ya ce ribar ita ce aljanna, wa a'adahum aljanna anha aljanna. Allah ya canja musu, ya maye musu da gidan aljanna. Wannan ƙullin kasuwanci, al'aqd wal wa'd, ƙulla kasuwanci da kuma alƙawarin biyan kasuwancin, Allah ya sa shi a cikin mafi falalan littafinsa, shine Alƙur'ani. Sannan Allah ya ƙarfafa zancen cewa babu wanda ya fi shi cika alƙawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika al-fawz al-azim. Ba wanda ya fi Allah cika alƙawari. Sai ce annahu la ahada awfa bi ahdihi minhu tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya akkada zance bi anna amrahum an yastabshiru bi dhalika fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Albishirinku da wannan kasuwanci da kuka kulla da Allah, ku ba da ranku, ku ba da dukiyarku, ku yi wa Allah aiki, ku haƙura da ranku don addinin Allah ya ci gaba. Shi sa mumini dan aka Allah ya ba, babu wanda ya samu rabautacciyar mutuwa, mutuwa a sa'a irin wanda aka kashe shi a hanyar Allah, saboda ya ba da ran ne gaba ɗaya Allah ya siya. Kuma Allah ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, ba wanda ya fi Allah cika alkawari. Da haka an kashe shi a hanyar Allah bai asara ba. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku taba tsammanin wanda aka kashe saboda Allah wai matattu ne. A'a, Allah ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ba mutuwar banza suka yi ba wallahi, suna cin bishara, suna ma sanar da waɗanda ba su zo ba albishir da alheri, babu bakin ciki ba damuwa a tattare da ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su cewa shine mai babban rabo, zalika huwal fawzul azim. Mai hankali ya kamata ya yi tunani tare da ubangijinsa, ma ajalla hadal aqd, wannan wani kasuwanci, wani kullin kasuwanci ne yafi wannan girma malam? Wani business ne yafi business ɗin da zaka ba da ranka ga Allah, da zaka ba da dukiyarka wa Allah? Amma shedan ya hana mu mu gane. Allah fa shine mai sayan kayan. Fa inna Allah azza wa jalla huwal mushtari. Yau ga Allah ya zo yana taya kayanka. Akwai kasuwancin da yafi wannan? Babu. Akwai mai biya sama da Allah? Babu. Allah shine mushtari. Menene kuɗin da zai biya ka? Aljanna. Aljanna. Mai sayan Allah, kuɗin da za a biya kasuwancin aljanna. To waye ne ɗan kasuwan da ya kawo kayan aka taya aka saya? Wallazi jara ala yadaihi hadha al-aqtu ashrafu rusuli, mafi ɗaukaka daga cikin manzanninsa shine ya tallata wannan kasuwanci na saye da sayarwa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah. Wa akramuhum alaihi min almala'ikati wa min albashar, shefi kowa cikin mala'iku da mutane duka gaba ɗaya. To wannan kaya, wannan kadara ga ta nan an shirya ta, an kimtsa ta li amrin azimin, ga wani abu mai girma. Wani yana cewa qad hayyauka li amrin law fatinta lahu farba bi nafsika an tar'a ma alhamali. Mahrul janna wal mahabba badlu nafsi wal mal limalikihima fama lil jabani al mu'ridi al muflisi wa sawmi hadhihi sil'ati billahi ma hazalat fayastamuha al muflisun وما كسدت فيبيعها بالنسيئة المؤسرون. لقد أقيمت للأرض في سوق من يريد، فلم يرد ربها لها بثمن دون بذل النفوس، فتأخر البطالون وقام المحبون ينتظرون أيهم يصلح أن تكون نفسه الثمن.
Fadarat sil'atu bainahum wa waqa'at fi yadi adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Wani yana cewa sun shirya ka ga wani abu da ka faɗa ka fahimta, to ka gudu da ranka don kada ka je kai kiwo tare da raƙuman da ba su da mai kiwonsu. Shine farba bi nafsika an tar'a ma alhamali. In an ce farba a larabci kamar fahrub, ka gudu ka tafi. An tar'a daga ra'ayu ne, ra'ayul ghanam. Ma alhamal, alhamal shine raƙumin da yake kiwo babu mai kiwata shi. A nan abin da yake so ya nuna mana, sadaki ko kuɗi da ake bayarwa na aljanna da samun son Allah da ƙaunar Allah, to ana ba da rai ne, ana ba da dukiya. Ba ka samun soyayyar Allah a kanka, ba ka samun gidan aljanna da Allah zai baka sai ka yi bazlun nafsi wal mal, ka bayar da dukiyanka, ka ba da ranka ga mamallakinsu. Ka duba wani hikima Ibn Qayyim ya ce limalikihima. Waye mamallakin ran? Allah. Waye mallaki dukiyar da take hannunka? Allah. Waye baka? Allah. Kuma in ya ga dama ya hana ka. Shine fa ya baka dukiyar kuma ya ce ka kawo ai kasuwa da kai. Menene kasuwa da dukiya? Jihadi da dukiya, yin aikin Allah, taimaka mutane, agaza mutane. Kuma wani abun mamaki, duk abin da ka ɗauka ka bayar, Allah ya alƙawari sai ya maye maka shi. Wani ya gaya mun ya ce wallahi malam, wani ikon Allah ni dai ban sani ba. Ya ce duk lokacin da aka nemi taimakon wani abu na ɗauka na bayar, 10,000 ne, 20,000, ba mai kuɗi ba ne, talaka ne. Ya ce 10,000 ne, 20,000 ne, 5,000 ne. Ya ce wallahi idan na bayar ko sati ɗaya ba na yi sai Allah ya ninninka mun ita. Haka kawai sai in ga wani abu, ko dai in yi wata kasuwa in ci riba, ko wani nima ya bani, ko wani abu. Ya ce ni dai ba zan iya tuna menene na bayar ma ni Allah bai biya ni ba. Ya ce to wallahi, na ce to wannan ya nuna ma wasu ma ba a ma nuna musu, wasu biyan su ake da lafiya. Ai wani zai ɗauka ya tura kuɗin sai ya ga yana jiran ko zai ga ninkin su ko. To in Allah ya so biyan ka sai ya biya ka da lafiya. Kamar ya da lafiya, da ya kaddara cewa za ka gamu da wata muguwar cuta ranga-ranga za ta ci ma wajen miliyan barkate, amma saboda wani aiki da kai wa Allah bai fi 200,000 300,000 ba, sai Allah ya ce wa mala'iku ku ba shi lafiya, ku tsare shi daga wannan cutar, ka tsare shi daga asarar wannan kuɗin. Bai mayar maka ba? Ya mayar maka har da riba. To kaga in Allah ya tashi biya, da aka ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, duk abin da kuka bayar Allah sai ya maye muku, shine mafi alkhairin mai azurtawa. Ba a aikin banza wallahi, duk wanda ya ba wa Allah, wallahi Allah ya fi ƙarfin ya riƙe masa bai biya shi ba. Kuma cikin karamcin Ubangiji wallahi tun daga duniya sai ya mata kaiya kuma ya biya ka aljanna. Biya biyu Allah yake, ko uku ko huɗu ko biyar. To sai ta biyan ka. Wata musifa ne ta tunkaro ka, albarkacin sadakar da ka bayar, taimakon da kai ko agaza wani da kai, kawai sai ga Allah ya tsare ka da bala'i. Wallahi mai hankali sau da yawa yakan sa hannunsa ya zare a aljihunsa, ya ɗauki wani abu ya bayar, ya daga hannu ya ce Allah ka yaye mun bala'in da ka kaddara zai same ni, albarkacin wannan Allah ka kare ni da shi. Sau da yawa akwai mutanen da Allah yana kare su da masifa da bala'i albarkacin me? Albarkacin abin da suka ɗauka suka bayar. Ko ba haushe ma cewa ya sadaka maganin masifa. Ha, ashe idan ka bayar Allah zai kare ka. Wallahi abinci nan mutum zai ɗauka ya dafa, za ka dafa abinci ka ɗauka ka ba wani maninwaci ya ci ya gode wa Allah ya maka addu'a. Wallahi malam sai Allah ya kare ka daga wata muguwan yunwa da za ta iya tunkarar ka, kai da iyalinka da yan uwanka, albarkacin abin da ka ɗauka ka ba wa rai guda ɗaya. Filet ɗin abinci guda ɗaya Allah zai iya tsare ka daga yunwar shekara guda da ita. Dan shi Allah sai ya ƙara maka in ya zo biyan ka. To amma matsalar shine wa yake da ilimi da basira da yake iya ganewa in na bayar ta yaya Allah yake biya na? Haka Allah yake wa mutane sakayya ta inda ba su sani ba. Yanzu wani zaka ga Yana nan yana zaune, yana yi, yana yi, yana yi, yana bayarwa. Shi wataƙila bai ga ƙarin jari ba, bai kaza ba, amma ya manta kuma Allah ya tsare shi. Yau shekararsa 10 bai taɓa zuwa asibitin Aminu Kano ba. Gashi kullum gate ɗin Aminu Kano a buɗe, amma sai dai ya wuce ce Allah ba ku lafiya. Ta nan ne Allah ya kare ka. Yayin da wani kuma Allah ya tara masa biliyoyin kuɗi, ba satin duniya bai zai je gana da likita a Aminu Kano ba. An ba shi kuɗin amma an raba shi da lafiya. Ko Allah ya kare maka wata masifa ta iyali. Yanzu wani ɗin za a ba shi kuɗin bai ciyar ba, bai taimaka ba, sai Allah ya jarabe shi da muguwar mata ta gasa shi, kuma ya kasa sakinta. Yayi na baka bayarwa, da kana bayarwa to da Allah sai kare maka masifarta. Amma sai a barka da mutum ya rinka gasa ka, sai dai mutum ya ta tura takardu wuraren malamai a taimaka mana da addu'a, Allah sa mu fi ƙarfin iyalinmu. A da saura wala baka fi ƙarfin su ba tunda baka yi wa Allah aiki. Haka ɗan ƙaramin hakin da kare na zai ta gasa ka, ya ta gana maka azaba. Shi yasa bayarwa, ka bayar da ranka ko ka bayar da dukiyanka, wannan abu ne babba. Malam, waɗanda suke wato darajatul iman, suke da daraja ta imani fauka sama, suran ma suke ɗauka su bayar. Mutum kurun ya ce na sallama raina in dai akan Allah ne to na yadda na tafi kawai. Wannan shine abin da sahabbai suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daga darajar shi yasa Allah gaba ɗayan su ya musu alƙawari ya ce duk ku yan aljanna ne. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kowa gaba ɗaya, ba wanda ba dan aljanna ba in dai sahabi ne, saboda sun bayar da ran, sun ba da abin da suka mallaka. Zakka fa Allah ya saukar aya ayi zakka. Sahabbai nawa ne suka shiga kasuwa ba kuɗin, ba gona, ba kiwo, ba komai, wallahi kasuwa suka shiga suka yi ta yin dako. Ka san dako ko? Ka sunkuya ka ɗauki kaya a biya ka, ka kai guri kamar jaki. Wallahi haka suke ta ɗauka suna yin dako wai don su tara kuɗi ya zama ya kai nisabi, saboda a rubuta su a cikin waɗanda sun taɓa ba da zakka. Muku a lokacin da a yau ɗin muna da kuɗin mu ba da zakka amma ba ma bayarwa. Kaga bambanci. So malam yake faɗa cewa ka bayar da bazlun nafsi wa bazlul mal limalikihima. Yace matsoraci, talaka, miskini bai isa ya je ya taya wannan kadarar ba, bai isa ba. Duk matsoraci, talakan mai talaucin zuciya, wallahi bai isa ya je wannan kasuwancin da Allah ba, bai isa ba. Dan ko ba kadara ce wacce take wulakantacciya ba, ballantana matsiyata su je su taya ta, shine fayastamuha almuflisuna. Ba kuma karyayya bace ba, ballantana a ce talakawa mu'siruna wanda ba su da shi. Wannan ana nufin na zuciya, su je su ce za su shiga su taya ta. Ga ta nan an bijirar da ita a kasuwa, wannan kasuwa an bijirar da wannan haja a kasuwa, liman yuridu ko man yuridu. Amma fa Allah ya ce kuɗin wannan kaya ko kuɗin wannan kasuwanci rai ne za ka bayar, shine business ɗin. Allah bai yadda ba, Ubangijin wannan kadara bai yadda da wani kuɗi ba in ban da bayar da rai. Amma ina maɓarnata suka ja da baya, masu son Allah suka zo suna tsayawa suna jiran waye zai iya zuwa ya bayar da ran nasa don ya samu wannan kuɗi da aka tanada, shine aljanna. In ka bayar aljanna ne, in ka ba da dukiyarka aljanna ne, in ka ba da ranka aka kashe saboda Allah aljanna ne. Ba kai mutuwar banza ba, ba kai asara ba. Wai gaba ɗaya damar rayuwar duniya wai me ne, me a cikinta ne? Akwai wata riba da mutum yake da ita bayan ya mutu bai samu aljanna ba? Babu. Babbar ribar rayuwa a ce ka mutu a tsunduma ka aljanna. Mafi asara a rayuwa shine ka rayu ka mutu kuma ka shiga wuta. Wani wallahi malam zero zero yake yi malam, ya wahala a nan ba ji daɗi ba, mutum ya shiga wuta. Na sha faɗa ina maimaita a karatu yanzu irin rayuwar nan da ake malam. Mun gode wa Allah, alhamdulillah ya Allah, mun sani laifinmu ne, halinmu ne, amma waye yake jin daɗi? Ko faɗa, waye yake jin daɗin? Ana dai maleji.
Duk wanda ka gan shi ana lallaɓawa ne, a dai tafi dai kawai dai. Wanda zai dan samu nutsuwa da kwanciyar hankali shine mai karanta Qur'ani, mai zikiri, wanda zai tashi da daddare ta karatun Qur'ani, Allah ba shi kwanciyar hankali, ko ya zauna a masallaci ya zikiri sai ya ji wani daɗi. Babu daɗin da ya kai wannan wallahi. Babu wasu kuɗi ko wani kadara ko wani mulki ko wani sarauta da mutum yake da shi da zai ji wannan daɗin. Wallahi tallahi mai zama a masallaci magariba da isha'i yana ganawa da Allah, wallahi tallahi ya fi ka jin daɗi ɗin da ake faɗa, wanda zai ba daɗin fuska haka ba, a wanda zai ratsa har a zuciyarka. Ko kwatantawa ba za a yi ba. Kun san ɗanɗanon bautar Allah? Kun san ɗanɗanon ganawa da Allah? Za ka iya kwatantawa yayin da ka kira Allah, ka kira Allah, ka kira Allah, sukuni da kwanciyar hankali da lada da zaka samu, akwai wani abin da zai baka shi a duniya? Wallahi babu shi. Suwa suka ɗauki wannan kasuwancin? Adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina, masu kankan da kai ga ɗan uwansu muminai, masu izza ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi saboda Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Mala yake cewa walamma kasara almudda'una lil mahabbati tulibu bi iqamati albayyinati falam yu'ta an-nasu bi da'awahum, falau yu'ta an-nasu bi da'awahum ladda'a al-khaliyu khurqa shay, fatanawwa al-mudda'una fi ash-shuhudi faqila لا ثبتت هذه الدعوة ولا تثبت هذه الدعوة إلا ببينة، وإن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فتأخر الخلق كلهم وثبت أتباع الرسول في أفعاله وأقواله وهديه وأخلاقه، وطولبوا بعدالة البينة فقيل لا تقبل العدالة إلا بتزكية، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. فتأخر أكثر المدعين للمحبة وقام المجاهدون فقيل لهم إن نفوس المحبين وأموالهم ليست لهم، فسلموا ما وقع عليه العقد، وعقد التبايع يوجب التسليم من الجانبين. Wannan wasu maganganu ne Ibn Qayyim ya kawo su cikin hikima da basira. Yace akwai masu da'awar son Allah, sun yi da'awar suna son Allah, sai aka ce to ana so ku bayar da hujja da za ta tabbatar da kuna son Allah. Shi son Allah ba a buɗe baki kawai a ce ai ana son Allah haka kawai. Dole sai an ga me, sai an ga dalilin son Allah. A mu masoya annabi ne, a kuma gashi kai masoyan annabi kuma ana kiɗa baka sallah a lokaci. A mu masoya annabi ne kuma an same kana yaudara. A mu ai masoya Allah ne, an je an ganka hannunka dumu-dumu akan cin riba. A'a, muna so mu ga hujja, mu ga dalili. Haka son Allah yake, haka son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Da za a bar mutane da abin da suke da'awa, to da wani ya yi da'awar abin da bai cancance shi ba. Yanzu da ba dan kace waccan motar taka ne za a ce sai ka kawo takardunta da shaidar inda ka saye ta ba, ai da wani yana fita zai tsaye da wani ya ce wannan mota ta ce. Haka ne? Amma in ka san za a yi dole sai an buƙaci bayyana. Abu na farko daman in kai da'awar abin da ba naka ba kace naka ne, to sai a tafi gurin hukuma. Idan an je hukuma mai za ta nema? Bayyina, bayyina, ina takardun mota, ka je kawo. Ina agreement, ina aka siya, ka je kawo. To kuma baka saka je kawo takardar mota ba, dan sai an bada chassis number ɗinta, kuma baka taba ganin ta ba sai ka ganta kace ta kace. To da an ƙyale mutane kowa yana da'awar abu kaza nasa ne, to da wasu za su yi da'awar abinda ba nasu ba su ce nasu ne. Wallahi wani zaka iya fitowa da matar ka ce tasu ce, ƙwarai kuwa. To da ba dan ya san za a tambaya ina aka ɗaura aure ba, ina ka haɗu da ita, ya aka yi ba, da an ƙwace wa mutane matansu.
Wani zaka yi zuwa da abu yana gani mai tsada ne a hannunka ya ce nasa ne. To kaga shi ma Allah ba a da'awar ana son sa ba da hujja ba. Dole sai an ga dalili, wato ba ni sunan shi, da hujja bayyananniya da za ta tabbatar da da'awarka. Da haka aka samu mutane sun nau'antu kala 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 wajen da'awar abubuwa. Sai a ce to babu wani mai da'awa da zai, in an ce da'awa ana nufin claiming, mutum ya claiming wani abu. Da Hausa ma da'awa muke cewa, haka da Larabci din ma da'awa ake cewa. To shine Allah ya ce wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In har kun kasance kuna son Allah, ba kun yi da'awar kuna son Allah ba, to hujjar da za ta tabbatar da kuna son Allah, ku bi annabi. Ma'ana hujjar wani, bayyinar wani yana cewa yana son Allah da gaske, to kaga yana bin annabi. Idan ka bi annabi, to Allah zai gafarta maka zunubinka. Bin annabi kadai, da'a wa annabi kadai yakan sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe ma zunubinka. To amma na ce bin annabi kadai, na ce da'a wa annabi kadai, to shi kuma bin annabi yana tattare jaka ce mai faɗi. Ba wai bin sa kawai kana masa kiɗa kana masa waƙa ba. Ina wani ai ka san abin da aka samu mushkila, ai akwai wanda aka ɗora su akan keken bera, aka ce ku so annabi, suka ce eh suna son annabi, amma suka wayi gari kuma suna faɗa da sunnan annabi. Sai a kawo musu abin da annabi ya faɗa, annabi ya ce kaza, ya ce kaza, su ce ba za su yi ba, amma fa su ne masoyan annabi. Su abin da suka ɗauka an sun je sun kaɗa masa ganga, sun yi waƙa, sun yi ringiji, wannan shine son annabi. No, fattabi'uni, ku bi ni, ku bi shi a sallah, ku yi sallah irin nasa, ku yi azumi irin nasa, ku daina cin haram, ku daina cin riba, ku daina neman mata, ku daina zalunci, ku daina bid'a, ku daina shirka. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Ku bi wannan duk yana cikin bin annabi. Ai me fattabi'uni? Ku bi Qur'ani. To wannan shine mai son annabi da gaske. Amma mutum ya zo yana cewa yana son annabi kuma ya ɗauki kuros ya sa a wuyansa. Eh, ya ɗauki kuros ya sa a wuyansa, ya ɗauko hoton wani malami da aka ce shi ma masoyin annabi ne ya sa, damɓare kenan. Ga kuros ga hoton wannan malami, ga kiɗa ga waƙa ga tsiraici, ga maza kuma ga mata a haɗe kuma ana kiɗa, mata suna rawa suna kaɗa jikinsu, tsiraici yana bayyana. Amma fa duk da haka kuma ana kiran annabi ana ya Rasulallah, ya Rasulallah. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Bin annabi na gaskiya shine a aikace a aikata abin da annabi ya ce a yi, a hannu da abin da annabi ya hannu. Annabi ya hana kiɗa, annabi ya hana waƙa, ya hana a yi su, ya hana a ji su, da a yi su da a ji su duk haram ne gabaki ɗaya. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Annabi ya hana tsiraici, ya hana kallon tsiraici, ya hana yin tsiraicin, ya hana kallon tsiraicin. Yaya wani zai zo yana da aure yana son annabi kuma yana kallon tsiraici a lokacin kuma yana cewa yana son annabi? Annabi ya hana shirka, annabi ya hana bid'a, kirkirar abu a addini abin da babu shi, bai da asali, bai da tushe, annabi ya hana. To yaya wani zai zo ya ce yana son annabi kuma a gan shi dumu-dumu hannunsa akan aikata abin da annabi baya so? Kaga wannan ai da'awa ne. Kuma adda'awi malam tuqimu laha bayyinat fa ashabuha ad'iya. Duk da'awar da aka in babu hujja akai ba amfani ai. Kowa ma zai iya buɗe baki ya ce kaza, amma meye dalilin cewa kaza din? Malam ya ce sai duk mutane suka koma baya tunda an faɗi wannan ayar fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa sabata atba'ur rasul, sai mabiya manzon Allah fi af'alihi wa aqwalihi, da gaske masu bin annabi a cikin aikinsa da ayyukansa da maganganunsa sai suka tabbata. Masu bin manzon Allah fi hadihi wa akhlaqihi, a cikin shiriyarsa da ɗabi'arsa, su ne suka tabbata, su ne suka zauna, su ne Allah ya yi kasuwancin da su. A takaicen takaicewa ‘yan uwana, maganar son annabi sallallahu alaihi wasallama, maganar bin annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayya tana da alaka da biyayya.
Idan ka ce kana son sa, to dole a ga kana masa biyayya. Ba yanda za a yi mutum ya da'awar yana son annabi kuma bai mai biyayya. Amma yanzu ka ce kana son babanka wallahi, amma kuma in ya ce kai baka yi, ƙarya kake, baka son ubanka. Dan alamar kana son mutum shine ka bi shi. Mai Alqadi Iyad mai Ashafa ai cewa alamatu muhabbatihi ittiba'u athari sunnati, alamar son annabi. Ka duba mai Ashafa, alamar son annabi bin sunnar annabi. Kenan da'awar ana son annabi ba a bin sunnarsa ƙarya ce. Dole sai an ga kana bin sunna. Duk abin da aka ce sunna annabi, ana nufin shari'ar annabi, ana nufin addinin annabi, ana nufin karantarwar annabi sallallahu alaihi wa sallam. To a daina mai da son annabi kamar wani abu ne na yayi ko na kasuwanci ko na da'awa ko na kaza ko na kaza. Dan an waye gari sai a murkuɗe abu, a juya shi, sai a ɗauko wani wanda yake a haƙiƙanin gaskiya da za a ɗora shi a sikeli ƙin annabin ma yake, amma sai a ce shine masoyin annabi. Wanda kuma yake son annabin kullum yake karantar da sunna annabi, yake aiki da sunna annabi, yake azumi Litinin Alhamis, yake biyayya ga manzon Allah, yake mu'amala, aurensa sai yayi irin na annabi, kasuwancinsa sai yayi irin na annabi, mu'amalarsa sai yayi irin na annabi, kaza kaza sai yayi irin na annabi. Da ya dage ya ce wa mutane sai an bi annabi, in ba bi annabi an yi bid'a, sai a juya kuma a ce wannan din shine maƙiyin annabi. Ba haka ake yi ba? Yau duk wanda ya dage, duk wanda ya dage ya ce lallai sai an ba manzon Allah hakkinsa na biyayya a cikin komai, sai an yi irin nasa, to billahi azimu sai an rinka nuna shi ana ce ga sunan. Ko sallah kake da wuri akan lokaci, sai an nuna ka a ce ga sunan, alhali son annabi yasa yake yin sallah akan lokaci. To sai aka juya waɗanda suke cewa a so annabin ko su suna son annabin, suke ta zama da ishirwa suna ta azumi Litinin Alhamis. Shikenan sai a wayi gari a ce su ne makiya annabi. Wanda ya zo shekara guda, sai a shekara guda ya tara annabi, ya zo ya yi biki, ya biya ka karɓi kuɗi a hannun mutane, ya nemi taimako, ya zo aka haɗu maza da mata, aka yi kaza, aka yi kaza, ya yi sunan wani abu wai shi maulidi. To wai wannan wai shine mai son annabi, wataƙila kuma shekara ya ko azumi bai yi ba. To yaya kana son annabi kuma baka yi abin da annabi ya ce a yi ba? So ina fatan yan uwa ya kamata su gane son annabi aiki ne a aikace. Son annabi ba da'awa ba ne, shine abin da Ibn al-Qayyim yake so ya tabbatar mana a nan gurin. Kuma ba a son annabi da bid'a. Ba a son annabi da bid'a. Me bid'a? A kirkiri wani abun da annabi bai san shi ba, a liƙa masa a dole, a liƙa wa addinin a dole, a ce wannan ɗin shi za a yi kuma shine son annabi. La, alhamdulillahi, ba dan adam yake ba da lada ba, Allah ne yake bayarwa. Da mutum ne yake ba da lada, to wataƙila da wasu sun gama da wasu, amma Allah ne shine ke ba da lada. Kuma Allah ya faɗa shi yana ba da lada ne akan abin da ya dace da abin da annabinsa ya zo da shi. Ku zama Ahlus sunna masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fil qawli wal amali, da baki da kuma aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata baiwa Allah cikin mata ta kawo 200 sadaka wa masallaci, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ba ta lada. Wannan ya ce ina da tambaya kamar haka: wa ya halatta bin mutumin da ake zargin cewa mazinaci ne sallah? Bai halatta ba wanda akwai tuhuma a kansa, tunda ba shi kaɗai ba ne musulmi kuma ba shi kaɗai ba ne liman. Yanzu ba a dai tabbatar masa da laifin a kansa ba, amma tunda a cikin mutane aka ware shi, shi ɗin har maganganu suka yawaita a kansa cewa yana da wannan ɗabi'a ta neman mata, kuma yana wuce ana muku sallah, ya kamata ku canza limamin nan, tunda ba daga sama mala'ika Jibrilu ya aiko shi ya ce shi ne limamin ku ba.
In ko ba haka ba, to a wanke shi daga zargin da ake masa. Limanci ya wuce wasa ta yadda za a tura wani wanda ake tuhumansa, sallar mutane tana shiga cikin haɗari, yana wucewa gaba. Ba cewa ne mazinaci bai da sallah ba, ba haka na faɗa ba, amma dai kowa zai so ya miƙa sallarsa gurin da yake mai tsarki ne. To a nan babin shawara, idan kana da shakka akan wannan, duk da baka tabbatar da zargin ba, to dama yuribuka ila ma la yuribuk, abin da kake shakkansa ka koma kan abin da baka shakka. Kuma ga mutane nan, masha Allah, daidai gwargwado, har sai a samu wani wanda ba a da tuhuma a kansa. Kuma dole ne mutumin da yake mutane limanci ya zama fa gaskiya yana da kyakkyawar ɗabi'a. Bai kamata mutumin da har yake wucewa gaba yana mutane limanci har ya zama yana da wani abin da ana wani zargi-zargi, shakka-shakka a kansa, bai dace ba. Ku zubar da shi kawai, ku sa wanda yake ba ku zargi a kan shi. Kuskure ne wannan. Kuma duk wanda yake shugabantar mutane, yake jagorantar mutane a sallah, ya sani akwai nauyi a kan shi, akwai nauyi a kansa. Dole ka zama mu'amalarka ba iri ɗaya ba ce da mu'amalar mutane akan abin da ya shafi keta dokar Allah. Kakan iya haƙura wani abun ma na halal ne, sai ka haƙura da shi don gudun kar ka shiga zargi. Ina fata ana fahimta. Manzo Allah wata yana tare da matarsa Safiya, ta kawo masa ziyara a lokacin yana itikafi. Sai ya fito haka, ya ɗan rako ta haka, ya ɗan keɓance da ita suna magana. Sai wasu sai suka zo wucewa cikin sahabbai, sai suka ruga da gudu, sai suka tafi haka, irin kada annabi ya gane sun gan shi da wata mace. Sai ya maza maza sai ya kira su, ya ce, "Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo." Matar tana nan. Kaga wanke kai ba laifi ba ne, mutum ya wanke kansa. "Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo." Ya ce, "Innaha Safiya, wannan fa mata ta ce Safiya, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab." Daga ƙarshe bayan ya ce musu innaha Safiya, mana ina fa gaya muku ba wata mace ba ne, kar ku je ku gulmata ku ce ai kun ga annabi da wata mace. Ya ce, "To mata ta ce Safiya." Ya kuma ƙara a hadisin ya ce, "Inna shaitana yajri min ibn adama majarad dami." Shaitan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake circulating a jikin ɗan adam. Ya ce, "Ina jin tsoro kada shaidan ya jefa muku shakka ko tuhuma a cikin zuciyarku a kaina." Kaga ra'is ne, shugaba ne, amir ne, imam ne. Wani abu da ya ga wasu mutane za su iya wannan, wadda sahabbai ba za a tuhumce su ma da wannan ba, amma dan ya zama darasi gare ni da kai, ya yi ƙoƙari ya wanke kansa daga wannan. To yaya mutumin da yake limancin mutane zai rinka shiga wurare na riba, wurare na shakka, wurare na tuhuma? Yaya mutumin da yake limantar mutane zai rinka mu'amala da mata har a kai shi ana zargin cewa yana neman mata? Waye ce dan kai liman ne an halatta maka ka rinka mu'amala da mata, kana wasa da mata, kana abubuwa da mata, kana keɓanta da mata? Wa gaya maka? Da haka wani abun da kuke ji ana faɗa, wallahi duk bayan da za a yi miya ce tsami banza ko ruwa ya tsami banza. In ka ji ana kiris kiris, to akwai wata alama ne. Haka kawai dan kiyayya mutanenka, haka kawai dan suna kinka, haka kawai kilin ne kai baka da matsala, kawai su zo suna zargin kai mazinaci ne, ba zai yiwu ba. Dole akwai wata mu'amala da wannan limamin yake yi wanda bata kamata ba. So duk wanda ya ga zai shiga wannan harkar ta jagorantar mutane, to ya zama kilin, ya tsarkake kansa, ya nemi taimakon Allah, kuma dukkan wuri da zai taɓa mutunci kada ya shiga. Wannan shine daidai. In ko ba haka ba, ka ba da wuri ka je ka ta tsayar da za ka yi, amma dai kar ka wuce wa mutane limanci. Wannan kuma ka je ka gamu da Allah. Amma ga jagorantar mutane ga barna, ka lalata mutane addinin su, ko ka zo ka sa ana zagi mutane, ana ce ai limamin nasu ma dan iska ne. Kamar wani limamin an ce limamin ne, an gama limanci ashe karta yake tafiya.
Ƙwarai kuwa, wani hafizin Qur'ani ne, mahaddacin Qur'ani ne, kawai aka je filin yan caca sai aka je aka gan shi da ganye a kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Na'am.
Malam, ko yana nufin wanda ake zargin ne yake sallah shi kaɗai, sai ya zo zai bi bayansa?
Eh, duka yana iya ɗauka yi. Idan shi kaɗai yake wannan, ai ba buƙata ai wani tambaya. Bin sa ake yi, ana zargin mazinaci ne, ko kuma watakila abokinka mazinaci ne kai a zarginka, kuma ya zo ya wuce sallah. In kai alwala ka yi ƙofar kudu, ka canja ka ta can, ka je kai sallaka. Wallahi tallahi, ko da wasa. Yau ai dama ma da bata mata so ba, mutumin da kake zargin sa baka gamsu da shi baka bi sallah dan me? Tasha zaka je, zaka tafi Lagos, sai ka je ka hawo motar da baka yarda da ita ba? A a a ba sai na muka sharhi da bayani ba. Wai wani addu'o'i mutum ya kamata ya rinka yi ya samu kusanci da Allah? Ta abu ne mai yawa, azkar, karatun Qur'ani yana ƙara bawa kusanci da Allah sosai kuwa. Wanda yake so ya zama yana dab da Allah, ya ji Allah sosai a zuciyarsa, yana son Allah, to ya yawaita karatun Alƙur'ani. Kuma baiwa ce wanda Allah ya bashi yawan karatun Qur'ani, to ana kyautata masa zaton kasancewarsa dab da Allah. Wannan kam dace ne, ba ƙaramin dace ba, ko dai haddace shi ko yawan karanta shi. Dan Qur'ani yana yawan mutum saiti ƙwarai da gaske, sai dai wanda kuma Allah bai rubuta mai rabo ba. Eh, akwai waɗanda ba su da rabo, za ga suna yi, to su ma kuma malamai cikewa suka yi, suna yi ne ba dan Allah suke yi ba. Inda dan Allah suke, to da zai gyara su. Da haka ba wai yin kaɗai ba, a yi amma don Allah. Wani yana yi ne don a ce yana yi, wani yana yi ne kuma don an matsanta masa yi, wani yana yi ne don neman abinci, wani yana yi ne don wata biyar bukatarsa. To kaga wannan ba lalle ya masa gyaran da ake so ya masa ba na gyaran zuciya. Salatin Annabi yana ƙara wa mutum kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuwa wajen wa'azuzzuka da karatuttuka, wannan babban abu ne da yake ƙara wa mutum kusanci da Allah, don kullum zai je ya ji an faɗakar da shi ya bar kaza ya aikata kaza, yana ƙara bawa kusanci da Allah. Sadaka tana ƙara wa bawa kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuwa umra ko aikin hajji, wannan kuma babban abu ne shi ma mai muhimmanci da yana ƙara wa bawa kusanci da Allah. Insha Allah duk mutumin da ya je umra ya dawafi, ya yi umra ko ya je aikin hajji, insha Allah matuƙar akwai imani a zuciyarsa, to sai ya je ya samu ƙarin imani. Da haka dukkan wani aikin alkhairi yana ƙara imani, liyazdadu imanan ma'a imanihim. So yana ƙara mutum imani. A kula da ayyukan alkhairi sai a samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai wani yana cewa wai ko Kirista ne, in dai ya riƙe kiristancinsa babu wani dalilin da za a ce zai shiga wuta. Lalle shi ma wannan mai faɗan wannan maganan bai da hankali. In mai wa'azi ne, to bai kamata ya rinka wa'azi ba, ya koma gida ya zauna ya tafi makaranta. Ai duk mutumin da ya rayu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in bai yi addini irin na Annabi Muhammad ba, dan wuta ne, kowaye shi. In yana so ya je zama kiristan ƙwarai, ya koma zamanin Annabi Isa. Da shi ba salam. Wai in kirista yana kiristancinsa ba dalilin da aka ce zai shiga wuta. To shikenan, haka ne. To duk sauran ma duk ɗayan aljanna ne kenan. Malam, mutane ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina faɗin maganganun abin da kuka dama fa. Mutum zai zo ya zauna akan kujera yana magana, bai san me yake faɗa ba fa. Me amfanin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Cewa aka yi inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Annabi Isa kansa alaihi salatu wassalam, idan ya sauko a ƙarshen duniya da zai sauko, wallahi sai ya yi aiki da shari'ar na Muhammadu. Dan a nuna maka babu wani annabi da zai zo a wannan zamani in bai dai aiki da addinin Annabi Muhammadu ba, babu shi. Sayyidina Umar takarda ya gani ta Attaura yana dubawa, yace a ya nuna manzo Allah ce kaga takardar nan ga abin da ke cika, kamar mu rubuta abu ne mai kyau waye da sauransu. Kawai sai ran Annabi ya ɓaci, yace alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takardar farasol ba. Abin da yake nufi ba addini na zo ya shafe ta ba, ai zuwan Annabi ai ya shafe komai ne ai.
Yace wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yace wallahi da Musa yana raye da yana raye bai isa ba sai ya bi ni. To sai wani ya zo ce ma wayan Kirista ya kiristancin sa, wai baka dalilin da ka ce zai shiga to ina zai shiga in bai shiga wuta ba? Kai da yake baka da hankali, kai din kai su a wajen su kai din kafiri ne, kai dan wuta ne kai a wajen su. Kana ƙoƙarin kai ka tsunduma su a cikin aljanna. Ka ji shirme. Dama akwai wani addini bayan addinin musulunci? Inna dina inda Allah islam. Ai wannan zamanin, ai wannan lokacin, ai gaba ɗaya na manzan Allah ne, ai sallallahu alaihi wasallama, ai nasa ne, ai kayansa ne, ai wanda yake so ya samu rahamar Allah wallahi sai ya bi annabi. Ya rab, amin ya rab. Wannan mutumin bai mana abu mai kyau ba wallahi, ban ji daɗin abin da ya faɗa ba wallahi. To wai kai ni yanzu wannan magana aka yanzu kaga yanzu wannan fa yana nuna cewa ma in ka bar musuluncin ma ka je kama kiristancin kai ma me shikenan, duk ɗaya ne kenan. Kenan lalumai muke a cikin iska kawai kenan. Yaya mutum zai zo su fa zagi annabi suke a wajensa, annabi ƙarya ne a wajensa, annabi Muhammadu ƙarya ne, ba su yarda da shi ba. Sannan kuma ka zo kana ƙoƙarin sakuɗa shi a aljannar mu. A ta mu ce mana ta annabi Muhammadu mu ne ai sallallahu alaihi wasallam, kuma muna bin sa, muna fata Allah zai samu a cikin insha Allah. Wallahi duk wanda bai bi annabi ba sai ya shiga wuta. Wani zai ce me dalili? Duk wannan bayanin da na me hujja? Ga ta nan. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Manzo Allah ce duk al'ummata ba kowa sai ya shiga aljanna. Kaji, kowa zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ki. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Aka ce to waye zai ki ya manzo Allah, wa zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun da'a zai shiga aljanna. Dan Allah kirista ba annabi bai bi shi ba. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun kuma ya ki kenan, dan wuta ne, wuta zai shiga. Ba saba annabi ba. Wannan mutumin da ya faɗi wannan magana ya kamata dagacin garinsu da hakimin garinsu ya gyara masa zama. Wallahi hadari ne ya wa'azi wannan mutumin, in dai mai wa'azi ne ya faɗi wannan abu kuskure ne, kuma a daina sauraron wannan mutumin sai ya tuba. In ba ka ba kwata-kwata bai fahimci musulunci ba. Bari ma ƙara wata tambaya ba dan bashi da dumi-dumin sai tafi haka. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na manta na gaya ma.
Assalamu alaikum wa
Wannan na'ibin Alfurqan ne. Isa.